Barkamu da wannan lokaci. Sunana Abubakar Maccido Maradun, ga kuma takaitattun labaran na Aminiya. Yau Laraba 5 ga watan Oktoba na shekara ta 2022 ita ce rana da ta zo daidai da ta malamai ta duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ce dai ta keɓe wannan rana 5 ga watan Oktoba na kowace shekara a matsayin ranar malaman ta duniya. Maksudin shine dai a yaba da irin aikin da malaman ke yi da kuma nema musu hanyoyin magance matsalolinsu. Wasu gwamnoni shida na jam'iyyar APC sun shiga wata ganawar sirri tare da shugaban jam'iyyar na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu, tsohon shugaban jam'iyyar na ƙasa kuma tsohon gwamnan jihar Edo, Adam Oshiomhole, da mambobin kwamitin jam'iyyar na daga cikin mahalarta ganawar a sakatariyar jam'iyyar da ke Abuja. Hukumar zaɓe ta INEC ta ɗauki alwashin magance matsalar nan ta sayan ƙuri'u a zaɓe mai zuwa na shekara ta 2023. Kakin hukumar Festus Okoye ne ya bayyana hakan yayin wata ganawa da manema labarai kan zaɓen mai zuwa. Ya kuma ce hukumar za ta tura jami'an tsaro na farin kaya a ranar zaɓen. Sabuwar ƙungiyar malaman jami'o'in Najeriya ta yi kira ga takwarta ta ƙungiyar ASUU da ta cimma maslaha da gwamnati domin kawo ƙarshen yajin aikin da take yi. Kakin ƙungiyar Ni Simon ne wannan kira a wani shiri da ya halarta a gidan talabijin na Channels a ranar Laraba. Ƙungiyar ta yi kira ga gwamnati da kuma ASUU da sasanta tsakaninsu da yadda za a kawo ƙarshen yajin aikin da ƙungiyar ta shiga. Sai kuma abin da ya shafi labarin wasanni. Za a ci gaba da wasan na 3-3 a rukunin gasar zakarun Turai ranar Laraba. Wasan da ya zafi ɗaukar hankali shine na rukuni na biyar wanda za a fafata tsakanin ƙungiyar Chelsea da AC Milan a daren yau na Laraba. Ƙarshen labaran namu kenan. Sunana Abubakar Maccido Maradu.